Yanzu ce dai yayi maganganu da su, yayi maganganu da su, amma matsayinsa na shugaba kuma kaga dole dai ya dai mai magana masu sanyaya musu da sauransu. Haka dai an kai da dare. Gari ya waye ranar Juma'a, rana wata yau kenan. Sai ya kira jami'an tsaro da malaman addinin Musulunci. Jiya ba yayi mitin da malaman Kiristoci ba 'yan uwanta? Su ma malaman addini suna da haƙƙi, kuma dama ɗabi'ar gwamna kenan na Sakkwato, duk abin da ya taso yana kiran malamai. Za mu yi mishi adalci domin mu zalunci wani, me za mu samu? Abin da za mu samu. Don haka rana wace yau, ranar Juma'a, kuma wallahi Allah shi ne shaida. Ni shi gwamnan da kai ne ya bugo mini waya. Ya ce akwai taron da za a yi na malaman addini dangane da abin da ya faru jiya. Gaba ɗaya ba mai bacci ba. Don haka muna son ku zo don Allah sai mu tattauna a ga me mafita. Ni ce zan zo. An sa taro 11, ko da 11 ta yi muna gidan gwamnati, ko ni zuma an fara. To duk malamai, sai daga baya sarkin malamai ya turo min text ana gayyata mu wurin taro gidan gwamnati. Mun ka tafi, malamai da limamai na jihar Sokoto, musamman na cikin garin Sokoto, sun taru. Don insha Allah tsakanin malami da limami ya fi mutum 50 waɗanda sun ka zo. Ga gwamna, mataimakin gwamna ya zo daga baya, ga speaker, ga commissioner of police, ga director SS, ga shugaban civil defense, ga sauran jami'an gwamnati. Sannan ga su malamai. An ka buɗe taro da addu'a. Wannan ban so in kawo ba, amma ina so in kawo muku abubuwan da mutane da yawa ba su sani ba, musamman masu rubuce-rubuce ga social media. Bai kamata baka san abu ba kuma ka zo ka rubuta ka tura ma duniya. To ni ba labari an ka bani ba, tare da ni an ka yi. Kuma kun san in ana almundahana da kowa, ba ku tunanin a yi almundahana da Bello Yabo. Na wuce almundahana yau. Da tsufa na da gemu da furfura na wuce in yi almundahana. To, bayan buɗe taro da addu'a, gwamna ya yi jawabi. Bayan ya ƙara jawabi, sai ya ce daraktan SSS ya yi ma malamai bayani dangane da binciken da sun kayo. Darakta ya tashi, ya ce an bugo mai, ya tura mutane ne, ga abin da ya faru, duk abin da ya faru gaban mutane ne, gashi, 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 gashi. To, bayan ya ƙare, sai gwamna ya ce, to yanzu fili na malaman addini ne, sai su faɗi in suna da shawara ko wata magana, duk da abin da a magana su fili nasu. Malami wannan ya tashi ya kawo shawara, wannan ya tashi, an ka kawo gare ni. Ina cikin waɗanda na yi magana. To dama tun jiya ran Alhamis, ina nufin Alhamis ta wancan sati da abin ya faru da an kashe yarinyar, sai wasu sun ka samu wani tsohon kaset ɗina da ni wata 10 da na wuce. Kun tuno wani bawan Allah da ya yi rubutu ga Facebook, ya zagi manzon Allah, an ka ce mahaukaci ne, nace mu ma mahaukata ne. Nan ne kun tuno ko? To na yi wannan magana ne game da wancan, ba game da wannan ba. Na yi wannan magana ne wannan majalisin 9 ga watan Julai 2021. Wannan abu da ya faru ga wannan yariya, shi ko ya faru shekaran jiya ranar Alhamis, 12 ga watan Mai 2022. Don ku kidan ya mini da bakin Julai 2021 zuwa Mai 2022, wata nawa kenan? Wata 10. July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. 9 ga watan Julai, 12 ga watan Mai. Kaga wata 10 ma da kwanuka. Eh? Da bakin lokacin da ni yi maganganu wa an ka kashe zuwa shekaran jiyan nan, ba wanda an ka kashe. Amma wasu masu mugunyar manufa, ana kashe yarinyar nan sai sun ka ɗauko kaset ɗin, sun ka yanke iya inda suke so, sai an ka tura, an ka koyi ta tura, an ka yi ta watsa, an ka yi ta watsawa don a nuna me Bello Yabo ya ce a kashe ta. Duk ba ku san hikimar da a ciki ba, ba kun ji kaset ɗin ba? Ko lokacin da ni kaset ɗin, kaset ɗin bai watsu ba kamar shekaran jiya. Kamar hauka, to wasu ne masu mugunyan manufa sun ka watsa shi. Me ake so a nuna? An yi kisan kai, wabba da umarnin a kashe Bello Yabo. Sun ka tafi ma, sai sun ka ba da Hausa ni ba, sai sun ka fassara kaset ɗin da Turanci. Kun ga fassara ce da Turanci? To.
Amma abin da ya ban mamaki cikin ƙasar ɗaya nake cewa ko Bello ya bai zagi manzo Allah a kashe shi, saboda suna munafukai sai sun ka yanke wannan wurin, ba a tura da shi ba, don ku san manufarsu ba ta kware ba ce. Ku kuma da yake yara kuke masu ƙurciya ba ku gano kissa. In an ka shirya muku gadar zare sai ku faɗa, sai sun ka kunka ta kunka ta ɗauko abu, kusan maƙiya ne sun ka tura shi. Abinda ake son a nuna kisan da an ka yi yau Bello ya bai sa a yi shi. Don hakan ga da an ka tura ni ma an turo mini tun ranar Alhamis ɗin, sai ga gwamna ya kire mu mitin ranar Juma'a. To daga cikin waɗannan halarci mitin ɗin sun yi magana wadda ni ga fahimta ta suna rifarin da wannan ƙasar nawa kai kai ce ba a fito ga fili ba, amma an yi magana domin akwai waɗanda na ce ban iya faɗa muku ko cikin malamai ko cikin jami'an tsaro. Wasu dai cikin mitin ɗin sun yi magana cewa malamai su sani ana sauraren su, don haka su rinka magana mai sauƙi. To sai da ji kamar an daka min ma shiga kan zuciya. Da haka sai ni ɗaga hannu, gwamna ya ce ga Bello ya bacin na son magana, an ka bani dama sai ni miƙe. Ni miƙe duk abin da a cikin ƙasar ɗin nan billahi al'azim sai da ni maimaita shi gaba gare su. Kuma ni ƙara ma da wasu waɗanda ban haɗi ba cikin ƙasar ɗin. Ni ce mu matsayinmu kenan, kuma muna bisa gare ta, kuma a kanta muke son mu haɗu da Allah. Cewa duk wanda ya kashe, wanda duk ya zagi manzon Allah a kashe shi. Wannan ita ce matsayarmu kuma har gobe kuma har mu mutu haka muke son mu haɗu da Allah. Duk wanda ya zagi manzon Allah in dai muna da shaida ta tabbata mu a kashe shi. Kuma ni ga fahimta ta ba sai an kai mu hukuma ba. Ba sai an kai mu hukuma ba, a kashe shi. Nin maimaita. Don Husan ba wai gudun cewa a ce mun faɗi haka nan ba. Ni sake maimaitawa gaban su jami'an tsaro, gaban kowa. An ka dai maganganu. Bayan an ƙare mun ka ba da shawara, malamai gaba ɗaya sun ka ba da shawara cewa to suna ba da shawara tun da dai duk abubuwan da na faru yarinyar na ita ya tsokana. Dama shi al'adar tsokana provocation, babu inda ake provoking ba tare da an samu violence ba. Don haka tun da ita ta yi tsokana, to dama ita tsokanu fitina kuma ita fitina ta ci. Nice mun gode ma Allah da yake abin bai ma watsu ba gare ta, ita ta yadda fitina kuma ita fitina ta ci. Don haka muna kira gaba ɗaya ra'ayin malaman da na halarci taron rana wata yau tare da gwamna, maganar mu ta zanguda, muna kira ga mai girma gwamna waɗannan yaran a sake su, ba su da laifi. Yana cikin magana ta nice mu a wurin mu ba su da laifi ko gwamnati azzara. Kuma muna ta gwamnati ta sani Allah ya shaida muna tare da yaran nan 100%. Don mun faɗi sauran maganganu ba sai na kawo muku sunan ba. Da gwamna da duk wanda a wurin nan jami'an tsaro ba wanda ya musanta. Akan haka mun ka tashi. Mun ba da shawara a sake su, gwamnati ta ce tau. Gwamnati bai ce a'a ba, wani nan bai ce a'a ba. Ba muna ɗauka an kai ƙarshe ba. To shikenan kawai cikin dare sai na gani ga social media gayyata cewa gobe za a fito a yi gayyata saboda a yi zanga-zanga saboda yaran da an ka abin nan. Mutane da yawa sun ɗauka malamai masu addini na shirya wannan zanga-zanga. Wallahi al'azim malamai ba su da hannu ga zanga-zangar da an kai ranar Asabar. Kun san da haka nan? Amma abin da an ka ɗauka malamai da shirya ta ba aikin malamai ba ne, aikin 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa na shirya zanga-zangar. Kuma inda za ku gano haka nan, wurin farkon da an ka fara zuwa shine gidan sarkin musulmi. Da an ka zo an ka yi zage-zage, an ka yi jefe-jefe, daga cikin ɗumumuwan da suka yi sai sun ka ce sabon gwamna sabon sarki. To faɗa a wa manzon Allah ai faɗa saboda manzon Allah mai kawo magana sabon gwamna sabon sarki. Sannan sabon gwamna sabon sarki slogan ne na wane ne? Na 'yan siyasa. Don haka 'yan siyasa na shirya. To sai yaudara ta shigo. Ina yaudara take? Kuma 'yan siyasa da na shirya matsorata ne. Su ba irin Bello ya ba gani abin na faɗi wata 10 da an ka ɗauko na zo na maimaita shi. Kuma gaban kowa in mutuwa ne an daɗe ba a kashe ni ba. Maimakon su fito a ga fuskokin su da shirya wannan zanga-zanga, kuma sai an ka ɗauko an ka azama mai kan ɗauka. Sai an ka ce da can su yo gidan Bello Yabo.
Don haka da gidan sarkin musulmi bayan sun gama zage-zage sai an kayo nan gidana. Allahu akbar, sai manzon Allah, sai mallan. Nace a ce sai mallan, ni dan siyasa ne. Kaga sun ɗauka ni JJC ne, bani da wayo. Inda bani da wayo, ban gogu ga al'amuran duniya, ban iya kissa ba, sai in fito in yi addressing ɗinsu. Dama da bidiyon su sun ka zo. An ta gidan sarki musulmi an yi jehe-jehe, an yi zage-zage, an zo gidan Bello Yabo an yi solidarity, wasa su. Bello Yabo ya sa su. Sai na gwada musu ai wanda suke yan lisu ni ma ɗan lisu ne. Don haka sai na ƙi fitowa. Ni tura yaro ni ce te ka waɗa musu na tafi Yabo. Ƙarya irin na ita halatta ko? Don ka kare kanka. Sun hakwasa sun ka tafi. To abinda an ka so in fito, in ni fito in addressing ɗinsu, kaga ina da alaƙa da su ne, ga wanda ya sa su kenan. Yaudara ta shiga ko ba ta shiga ba? To madalla, bayan wannan, bayan mun gama, ku tambayi duk malamin, na ce muku malamin da na halarci zaman nan da an kai rana tare da gwamnati sun fi 50. Ku tambayi duk malamin da ya halarci zaman nan, wallahi ba wanda ya fito da ciwon ran gwamna ko wani da cikin jami'an tsaro ko wani da cikin jami'an gwamnati. Lafiya mun kai, ba shawara guda da malamai sun hakawo gwamna ya ce bai yarda da ita ba. Haka mun ka taso. To don Allah, bayan malamai gaba ɗaya murya su ta zan guda, an ba da shawarar cewa a saki yara, an ce za a sake su, me buƙatar kuma zanga-zanga gobe? Kaga babu buƙata. Shi yasa mu bamu da hannu ga zanga-zanga, ba mu san da ita ba. Ina fatar kun fahimta. To kuma sai an kai sauri an ka jirkice abin. Waye shirya zanga-zangar? Bello Yabo. Sai ga kiraye-kiraye daga Abuja, wai in zo in yi kira ga mutane don Allah a bar zanga-zanga. Ce in kira ga mutane, ni sa su? Kaga wani sharri kuma. Kaga abinda inda nayi kira cewa a bar zanga-zanga, wato kenan kai ka sa su. Kai ɗaya an mallami sako, don mi kai ɗaya za ka kira? Mun ci ba ni na sa su, ko mu ba mu san da zanga-zangar ba. Ba aikin malamai ba, aikin 'yan siyasa ne, harkar siyasa ce, ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ƙetare wannan. Kun ji wannan? To abin da yabban mamaki, bayan mun gama taro da gwamna, sai ga wani wanda ba ma ɗan Sakkwato ba. Wani ɗan uwa ne muna tare da shi, Allah ya saka mishi da alkhairi ya shiryar da shi. Ya ba shi iko ya rinka tsaya ya bincike. Ɗan uwa ne mutumin Bauchi. Sai gashi ya yi rubutu ya watsa ga social media, ya kamata a yi ma gwamnan Sokoto Aminu Waziri ritaya daga siyasa. Sai ya kawo maganganu waɗanda wallahi mu da mun ka halarci zaman tare da gwamna, wallahi mu ba mu san da waɗannan maganganu ba. Sai ni mamaki ina ya samu waɗannan maganganun. Kaga ba daidai ba ne. Shi dai ba ma Sokoto yake ba, Bauchi yake. Kaddara wani ya faɗa mai, shi in wani ya faɗa ma mi Allah ya ce in wani ya faɗa ma labari. Ya ce ka bincika. Allah tabaraka.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Na'am.
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Tabaraka wa ta'ala yayi kira yace ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in wani fasiki ya zo muku da labari mai tayar da hankali wanda ba na ƙwarai ba, fata bayyanu, ku je ku bincika. Me hikimar binciken? An tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku samu wasu mutane akan rashin sani, fatusbihu alama fa'altum nar, sai ku zamo masu nadama akan abin da kun ka aikata. Yanzu mu da mun ka halarci taron, abubuwan da ya rubuta game da gwamna duk mu shaida ne, wallahi gwamna bai yi su ba. To yanzu in ya ji wannan magana ta kuma na san za ta kai mai, yaya zai yi da rubutun da ya kuma ya tura ma duniya, kuma baka san iyakar zagin da an kawo gwamnan Sokoto akan wannan rubutu na shi ba, yaya zai yi da haƙƙin gwamna? Ya ji an ce Bello ya to kuma sai ya yabi Bello Yabo, ya ce amma sojan musulunci baro sarkin yaƙin musulunci kaza na musulunci, Bello Yabo ya ce kaza, ya ce kamar tare da shi an kai. Alhali labari ne. Shin tun da har an faɗa min Bello Yabo na ce kuma shi mutumin Bello Yabo ne, bai bugo mini in ƙara tabbata mai don ya ƙara confirming? Sai ya je ya rubutu ya lalata gwamna. Kuma alhali gwamna, alhamdulillah, mu dai abinda ya bayyana gare mu, gwamna ya iya ƙoƙari ne, Allah ya saka mishi da alkhairi. La uzaki alallahi ahada. Amma gwamna ya yi ƙoƙari.
Ba daidai ba ne mu yi mitin, an kira mu matsayin elders, mu zo mu yi mitin, in zo ne in kama faɗin wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, gwamna ya ce kaza, wane ya ba daidai ba ne. It's too childish. Amma dai in ga adalci, tun da hakun samu labarin gwamna ya mitin da malaman ku, kafin ku ɗauki duk wani mataki kamata ku tuntuɓi malaman me an kayo. Abinda ka faɗuwa a faɗa muku, wanda bai faɗuwa kuma ku yi hankuri. Amma a ce a kama rubuce-rubuce ana zagin wanda baya da haƙƙi, Allah ya sani ya iya ƙoƙarinsa, to kaga zalunci ya shiga. Don haka waɗanda na yi rubuce-rubuce suna zagin gwamna, su ko ya za su yi da haƙƙin gwamna? Ya za su yi? Mu mun san irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi dangane da wannan matsala. Mun sani. Ba sai mun fito ba, daidai ba ne mu fito. Abin da ya faru kenan, ko da yake ba mu kai gare shi ba. Amma dai ku ji ta ga baki na, tsakanin da Allah, gwamnatin jihar Sokoto ta yi iya ƙoƙarinta. Mu iyakanmu da su addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran abubuwan da na shigo siyasa ce, bai kamata matsalar manzon Allah a siyasantar da ita ba. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ba a hana muku siyasa ba, siyasa is legal. Ku je ku yi siyasar ku, amma in an ka ce manzon Allah, bai kamata ku sa manzon Allah gaba ku biyo baya ne da siyasa. Manzon Allah ba dan siyasa ba ne. Don haka wannan abin da kun kai babban laifi ne. Tun da safe ranar Asabar ɗin nan ta shekarun jiya wani ya bugo mini waya. Ya ci gawar ta malam, na ce ga mu za mu tafi CIDO. Na ce wurin mi? Wurin neman belin yaran da ake tsare da su. Na ce a'a, wannan ai an mun gama wannan, baka ji labarin jiya mun yi mitin da gwamna ba? Ya ce to mun kai ƙarshen wannan. Don haka ba buƙatar sai kun zo. Allah ya sani haka mun kai da wani. Amma kuma sai an ka ce min ga su can ba ma CID office sun tai kaza, sun yi jehe-jehe, sun zo kaza, an balle shaguna, an ƙone. Yanzu akan manzo, don Allah ba ku bata manzo Allah suna ba. Da sunan manzon Allah a zo a fai shago, a yi sata, a yi ƙone da sunan manzon Allah. It's very painful to say the least, is unfortunate. Manzon Allah fa kun ka sa gaba, kun ce kun kai sata. Kenan me ya koya muku sata? A wannan bata yi ba. Amma ku ɗauki tutocinku na siyasa, ku 'yan siyasa, ku ta duk abin da kun kai an san 'yan siyasa. Amma dai ku sa ku ta yi ku yi amfani da sunan manzon Allah, sai manzon Allah, sai manzon Allah, a balle shago, a yi sata, a wace dukiyar mutane, a ƙone, a buge motocin mutane. Wallahi al'azim wannan babu shi, babu manzon Allah. Sannan ina tabbata muku wallahi babu hannun mallami ko guda ga wannan shaidan da an kai. Abinda an kai siyasa ce kawai. Muna roƙon Allah shi yafe mana da mu da su. To kun ji na biyu ko? Shi ma ya samu nashi kaso, kamar yadda Bello ya samu nashi kaso na zagi tun cikin azumi har ga wannan matsalar, to shi ma gwamnan Sokoto ya samu nashi kaso. Wanda ya san yayi rubuce-rubuce ya ta ya roƙe shi gafara. Da mahalli ne na a faɗi rawar da su gwamnatin jihar Sokoto ta taka, wallahi da kun kwana ku ne mai addu'a. Amma ba mahalli ba ne. Sun yi abinsu don Allah, mun bashi nan sun yi don Allah, shi Allah da sun kai don su ya sani. Kuma mu ma mun sani. Mu mun san rawar da gwamnati ta taka. Sannan duk mai hankali, da kuna da hankali, ai abin da sun kai bayyane yake. Amma ga mai hankali, amma 'yan siyasa sun zo sun yi hijacking ɗin abubuwa, sun lalata abubuwa da sauran. Amma abin da gwamnatin jihar Sokoto ai bayyane yake.